Hauhawan farashin man fetur ya kawo hauhawan farashin abubuwan amfaninmu na yau da kullum. Kamar yadda kuka sani, suna na Aisha Umar Jajere. A tare da ni akwai 'yan uwana mata waɗanda suke saba gabatar muku da shirin Mata a Yau kamar kullum, kuma muna muku lale marhaban a wannan yammaci. To, 'yan uwana, barkamu da zuwa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu masu kallon mu.
Assalamu alaikum.
Baƙuwa, barkanki da kasancewa tare da mu.
Yau barka ka dai.
To, barka da zuwa filin Mata a Yau.
Barka da zuwa teburin Mata a Yau.
To masu kallon mu, kamar kullum, kamar yadda muka saba gabatar muku a farkon shirin, mukan yawan gaya muku cewa shirin mu dai kafin mu kawo muku sai mu yi bincike bincike na yau da kullum, sannan sai ita kanta gidan wannan talabijin ita ma ta gudanar da bincike bincike ko mai ƙarfi baya da haka, sannan kuma sai mu gayyato muku bakin mu na yau da kullum waɗanda suke jajirtattu a fannin abubuwan da suke yi na yau da kullum. To kafin mu shiga cikin shirin namu daga gadan-gadan, bari mu ɗan yi duba a shafinmu na jarida, ko za ku taya ni dubawa?
To.
Dan abu ne da na ga wai a tsohuwar jarumar hidimta ta tsohuwar jaruma ta Kannywood wanda aka fi sani da Rashida Mai Sa'a, ko sunanta kenan.
Eh.
Ta yi da ta yi magana a wajen masu jaridu, kamar da irin waɗanda suke tambayoyi ɗin nan idan aka ɗan me zan ce aka shigar da sabuwar gwamnati, kin san 'yan jarida suna yin tambayoyi, kin gane, a irin waɗanda suka halarci wurin.
Haka, ansa tambayoyin 'yan jarida. Haka. Haka ne.
To ita sai ta ce wai tana nema da tsohuwar hidimtawa ta musamman ga gwamnan jihar Kano, wato Ganduje kenan ko? Fitacciyar jarumar Kannywood Rashida Mai Sa'a. Babban fatanta shine gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta tilasta wa magidanta su ƙara aure. Sannan bayan nan a hirarta da manema labaran, kamar yadda na faɗa, Rashida ta ƙara da cewa baya ga haka tana fata gwamnatin za ta ɗauke wa masu nauyin za ta ɗauke musu nauyin kayan aure. Wato tana fata gwamnatin za ta ɗauke wa mata kayan aure, sannan kuma tana fata gwamnatin za ta tilasta wa magidanta mai ɗaya ya ƙara da biyu, mai biyu ya ƙara ya zama uku, mai uku ya ƙara ya zama na huɗu.
Haka. Haka ne.
To me za ku ce akan wannan fata tata?
To,
Tunda kin san maybe ta yi magana a kansu ne, gashi nan abubuwa duk dai.
gaskiya ne, gaskiya ne, ni na so wannan kiran nata ta yi shi akan gurbinsa.
Yawwa.
Okay.
Saboda shugaban ƙasa ba shi da hurumin da zai tilasta kowa ya aure, ko a cikin gidansa ba zai iya tilasta ba.
Tilas.
Wannan haka yake.
Amma na so da ta ce wato sarakunan arewa su haɗa kai da gwamnoni da 'yan majalisa a kafa doka. Ita ma dokan ba kafa ta za a yi ta ƙara aure ba, amma inda za a inganta zamantakewa da inda za a sauke tsadar kayan aure wanda zai ba wa matasa da yawa su aure.
Yawwa.
Wani ma tsadan zai hana shi ƙara mata biyu.
Sosai.
So idan aka samu dokar da za ta tsawata ɗin, a samu daidaituwa, a samu ragowar aure, kuɗin aure da sauransu,
Gaskiya.
Haka.
to za ki ga duk ba ga munan duk muna kallon su ba, ana cewa komai ya sako su Jalingo su za ki ga duk sun kakkara aure.
So ai ba sai an gaya musu ba ma. Ai ba sai an gaya musu ba ma. Ba sai an gaya musu ba.
Anti Halima, me na taɓa ɗan uwana, me na taɓa ɗan uwa? Su ja ga su nan su hadi da yawa, Anti Halima, sai ɗan uwana.
To ana saukowa za ki sa hadi, za ki ga duk sun tafi sun kakara.
A haka ne.
To shi kenan, haka ne kuwa.
Eh, amma dai a sassauta din zan so kiran nata ta yi shi a daidai gurbin da ya kamata.
Gaskiya ne.
Wannan gurbin gaskiya bai hau ba, bai hau
Eh, bai yi daidai ba gaskiya.
Okay.
ba.
Kisan yawanci idan mutane suka samu kamar a ce daman da za su yada wani abu da yake damun su ko kuma za su
Eh.
Damun su.
faɗi wani ra'ayinsu, ko to ba zan ce ko zumuɗi ba ko wani abu, amma dai akwai wani abu da kawai sai ya sa sai za ka yi saurin faɗan abin da kake so ɗin ba tare da ka duba a wani gaba kake yi ba.
Haka ne, haka ne.
Wannan abin da take so ba wai ko wani abu ba ne, she's allowed, za ta iya faɗan haka ɗin, kuma wani abu ne ma da ya kamata, kin gane,
Abu ne mai kyau.
Ya kamata, ya kamata.
abu ne mai kyau. To amma akwai matakan da sai an bi su, kuma wannan wurin ma da kuma shi wanda take neman kiran gaskiya ba ma ofishin shi ba ne ma ofishin da za a nemi irin wannan buƙatar.
Abin nan ɗin ba. Gaskiya ne.
To yan uwana, kamar yadda na faɗa, na ce za mu yi duba akan hauhawar farashin man fetur, kamar yadda ta kawo hauhawar farashi akan abubuwan amfaninmu da yau da kullum.
Haka.
Kowa dai ya riga da ya san cewa man fetur shine abin da muke amfani da shi na yau da kullum. In kika yi duba ga cewa kamfanonuwa yanzu ba isasshen wuta ake samu ba, na ɗaya harkar nan na ta transportation shi ma dole ne zaki tafiye-tafiye A daidaita sahu, motar hawanki a gida, sannan bayan nan janareta ne za a kunna wajen amfaninmu ne na cikin gida.
Gaskiya ne.
A'a, waje ne za a kunna janareta a yi aikin sana'o'i, kasuwanni, shaguna, komai dai sai da man fetur. Da shi muke rayuwar al'amuran yau da kullum. To wai shin wannan man fetur da ta zo ta hau ta kawo cece kuce a tsakanin al'umma. Yanzu abu kika je zaki saya a kasuwa sai ki ji an ce miki ya ƙara kuɗi saboda man fetur ya. Rannan akwai wani tambayar da na yi, sai nake cewa to me ya haɗa wannan abin da zan saya da man fetur? Sai ke cewa to hajiya, ai sai an hau mota an je an kawo mana shi ina.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Siyo.
Sai na ce to haka ne, to zuwa to kuma kun ƙara har da kuɗin mota ku kenan don kun je ku sayi mai an ƙara, to a nan za ku ƙara duk kuma ku cire kuɗin ku kenan.
Gaskiya. Haka.
To kin ga abu ne da ya shafi kowa da kowa, abu
Kowa, exactly.
Haka ne.
ne da dole ne a yi duba a tattauna kuma a kan shi.
Haka ne.
Anta Halima, bismillah.
To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Wato wannan ƙarin man fetur ɗin abu biyu ne. Ɗaya, an yi shi ne don a samu gyara, a samu raguwar cin hanci da rashawa, wato corruption.
To.
To amma da aka tashi sai ba a yi lissafi yadda ya kamata a yi ba.
To.
Kin ga rana tsaka katsam muka wayi gari an mai da shi 540, wasu 550, ya danganta a jihar da kake. Kamar mu Kano ina jin 550 ne ko da 40.
Circular ta fito kowane gari da circular kawai eh.
Ta fulo kowane gari da nasu, kamar Legas su suna da 400 da wani abu, saboda su daga can yawanci man yake tahowa.
Na ga Kano 500 da wani abu ko da 40.
So in kika duba an samu ƙarin kusan kashi 250, ba ma 100% ba, 250% aka samu ƙari, aka ninka, kuma aka yi shi farar ɗaya.
Ta ninninka.
In kin kula, ran da aka faɗa ɗin, washe gari gidajen mai ba masu kasanke, musamman irin NNPC.
Farat ɗaya. Ba notice ba komai aka sa.
Ba notice, saboda lokaci guda ana faɗa, gidajen man tsohon man suke da shi. Amma kin gan kika ga yadda aka cika, saboda kowa yana so ya samu akan 185. Da ya zo ya ƙare aka koma kan 500. Wato ni ba abin da ya ban mamaki, sai za a wanke abu aka ce a siyo fetur. Na saba 1,200 ke yin gala. Shi ma ba ma yana cika ma 1,200 baya, amma da aka je sai aka cika gala akan 1,950. Da suka ce min 1,950, na ce ku ce min 2,000, kar ku ce min
Biyu.
Shikenan.
wani da ku ce min 2,000.
Me 50 ɗin?
Shikenan.
Kin fara
Kin gane? Na ce a sa.
Ai duk abin da ya kai da 100
rage 50.
To abin da ya kamata a yi da an yi shi da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan.
kawai.
Ana shigo da shi.
Shi change, change a hankali ake adapting.
Ana shigo tun a hankali ake shigo da shi, exactly. A sa ana yi da kaɗan da kaɗan, ana ƙara ana ƙara har a ƙara. To kamar yadda kika ce, mun wayi gari cikin tashin hankali.
To. Ƙwarai.
Ba gida, kusan zan ce kashi 80 na household sun ji a jiki.
Gaskiya.
Ana ji, ana ji.
Sosai ana ma ji.
Mu da muke ba yara kuɗin makaranta su tafi makarantu masu nisa, akwai daughter ɗina da take fitowa daga gidanmu, tana headmistress a wata makaranta.
Sosai.
To.
₦100 ke kaita a Daidaita Sahu, tana fitowa titi za ta yi.
Ta hau ta tafi.
Amma washe gari ta ce, "Mom," na ce, ta ce 250 na biya. Na ce da me? Ta ce kuɗin a daidaita. Na ce kin manta, baiwar Allah, kin manta fetur ya zama 500 da sai ta ce ok.
Kin san
So dole mu
Abubuwa dai da yawa.
wannan
abu dai ya canja, rayuwa ta canja, household, ciniki, cefanen gida.
tallafin man fetur ɗin nan ko akwai ɗan wani bayani da nake so na yi, domin akwai mutane da yawa da ba su ma gane shi kanshi fuel subsidy ɗin ko yawa tallafin man fetur menene.
Menene subsidy ɗin ba? Da gwamnati ta cire.
Abu na ɗaya dai shine shi kanshi fuel subsidy wani kuɗi ne da gwamnati take biya wa wa'anda suke sai da mai, wato wa'anda ake kiransu independent marketers. Su suna sayar da mai ne, za su ɗauko mai daga Lagos su kai different jihohi wanda suke da gidajen mai. Ina yin bayanin ne saboda mutane su gane, wanda suke da gidajen mai su sa mai sannan su sayar wa mutane.
Ba har waje ba? Ai suna kaiwa waje ma ko?
A'a, ina magana ne ai mu yanzu mu a nan a cikin gida.
A cikin gida ba.
Shi man nan a Lagos ake sauke shi, ko ba haka ba? To idan aka sauke mai, in za ka kawo mai Kano misali, dole ne akwai wani kuɗi na transportation, tunda ai man zaka sa kuma sai ka kashe shi wannan kuɗin da zaka kawo Kano. To a kuɗin da ka ɗauki mai daga Lagos, in ka kawo mai Kano, wannan kuɗin transportation ɗin shine
Gwamnati ta cire.
Subsidy ɗin.
abin da gwamnati take biyan su, saboda a samu cewa duka jihohin Najeriya akan kuɗi ɗaya Ake sai da mai. Shine wannan bayani dai mafi sauƙi da ina ga zan iya wa mutane idan su gane. To da zaran gwamnati ta cire wannan tallafin man, su wa'annan 'yan IPMAN ɗin kenan, su petroleum marketers ɗin da suke kawo wannan man jihohin da suke sayarwa, su kuma suna so su ma su sa nasu kuɗin da suka yi wannan transportation ɗin, sai sun fita ai, tunda ai ba za ka yi dako ka kawo kuma ka siyar akan kuɗin da ka siya a
Eh, kuma ba komai.
Haka ne.
can wurin da ka ɗauki wannan man ba.
Exactly.
So sai sun sa wannan kuɗin motar nasu, sannan sai su samu nasu ainihin ga kuɗin da za su sai da mai, sannan sai su siyar.
Kuɗin
To shi wannan kuɗin shine abin da gwamnati take ba su. To an samu tashin hankula, Eh, take biyan su.
take biya.
An samu yamuɗiɗi da kuma kwamatala da abubuwa iri-iri akan cewa wannan kuɗin. To bari mu ɗauki hutu, muka ɗauki hutu mun dawo na ƙarasa bayani na.
Wato kin san Hafsa, wannan tattaunawar namu ba? Eh, zan so ki ci gaba da bayanin nan saboda mutane da yawa gaskiya ba su san menene shi fuel
Ba sani ba, haka ne.
Subsidy ɗin ba.
subsidy ɗin nan da ake cewa gwamnati ta janye tallafin nan ba. So dole mu yi bayani akan shi sosai da sosai, amma bari mu dan je hutu mu dawo.
Gaskiya.
Masu kallon mu, kuna jin yadda tattaunawar mu ta fara kasancewa kuma yanzu muka fara, amma bari mu dan ɗauki wani hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu, muna dawowa. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. To kamar yadda na yi bayani, ina so mu ɗan ƙara buɗe menene shi wannan man tallafin man fetur ɗin da gwamnati ta cire, wanda wani ma bai san gaskiya menene ita tallafin ba, kuma daga ina take, kuma suwa ake bawa.
Yawwa, a gurguje dai bari in taƙaita bayani na. Bari in taƙaita shi da wani ɗan ƙaramin misali. Idan yanzu mutum yana siyar da kaya a kasuwan Kurmi, kuma kullum yana fitowa daga Rogo. Idan ka siyo kayanka daga Rogo za ka zo kasuwar Kurmi, ai dole mota za ka shiga, akwai kuɗin mota. To ba za ka siyar da kayan a kasuwan Kurmi akan farashin da ka siyo shi daga Rogo ba, saboda sai ka ɗaura wannan kuɗin motar.
Kuɗin mota.
To ita gwamnati a nata abin nan ɗin, a nata hikimar, sai take gani to bari ta dinga biyan kowane mai sai da mai, wato su manyan nan kenan masu gidajen mai, su ne ake kiransu da IPMAN. Kowane mai sai da mai bari ta dinga biya musu wannan kuɗin motar, saboda ya zama na cewa kuɗin da zaki sha mai a Kano daidai ne da kuɗin da zaki sha mai a Borno, daidai ne da kuɗin da zaki sha mai a Sokoto, daidai ne da kuɗin da zaki sha mai a ko'ina, har ma da wasu neighboring maƙotanmu, wasu ƙasashe da ake sayar musu da nama man. To shine wannan abu. To a yin wannan abin, garin neman kiba kuma sai ake kwaso rama, domin duk wanda ya ɗauko mai daga Lagos zai bayar da breakdown in cewa na ɗauko mai kama a ce tanka 5, kuma ga kuɗin da na kashe a kuɗin mota misali. To sai aka samu wasu za su iya ɗauko maybe tanka biyu ko uku, sai su ce sun ɗauko tanka 5, sai ya zama kuɗin da ake biyan su yayi yawa.
To Hafsa, kamar yadda kika rufe da bayani akan subsidy, Anty Halima, a ɗan ƙara mana kan yadda ya taɓa al'amuran rayuwarmu kuma na yau da kullum.
Kisan ana magana a bayan fage. Open Diaries take cewa ni dai ku banni in yi magana akan
Business.
Eh, akan business gaskiya.
business, saboda kin san ita 'yar kasuwa ce.
Gaskiya ne fa.
Then they affecting.
So ta sani to to kafin ta yi maganar, ina so a gane cewa kamar yadda kika ce din, wannan tallafin da ake wajen mutane tsirari yake tafiya.
Gaskiya businesses.
Haka ne.
Shi yasa aka yi. To amma abin da nake so in ja hankalinmu, lokacin marigayi Sani Abacha ai an cire tallafin. Amma kuɗin sai aka buɗe wani abu wanda ake ce mishi PTF. Me yiwuwa ku ba za ku san PTF ba.
Haka ne. Mu mun san shi.
Lokacin da aka yi PTF kin sani wannan kuɗin shi aka dinga raya.
Na san shi.
Akwai titunan ma da tun yaƙi ba sasa na Najeriya ba taɓa yin shi ba, da wannan kuɗin aka yi.
Aka yi, haka ne.
Saboda haka janye tallafin in muka duba ta wani ɓangaren yana da amfani, amma in za a yi amfani da shi ta
Yanda ya dace.
Hanya mai kyau.
yanda ya dace.
Eh,
Eh.
Okay.
Kuma kamar yadda muka faɗa, harkar kasuwanci
harkar kasuwanci.
Yauwa.
ya taɓarɓare, hanyar sufuri, eh, hanyar inflation ɗin da abu
Logistic companies yanzu exactly komai ya tashi, masu yi business sun tsaya, wani sun yi closing, wasu kuma sun samu matsala saboda dalilin eh.
Wato kowa da kowa ya taɓa dai. Gaskiya. Mai. Da
To ke
Kuma
hauhawan farashin mai.
ke wani irin abin da kika inda
kamar mu yanzu masu logistics company, za ki gani an ƙara kuɗin mai, wasu kuma saboda wannan kuɗin man delivery fee ba sa iya siya.
Haka ne.
Kai business ɗinka ya zama on hold, su kuma sun kasa samun biyan buƙatar abin da suke so su siya.
Haka ne.
Gaskiya. Don kin ga
So this is a very big issue.
haka akwai wata da nake siyan kaya a wurinta, sai a turo a kawo min, sai a ce in ba da 500. Wannan yau kwana 3 da aka kawo min kayan,
Yanzu ai sai 1,000
Aka ce ki ba da 1,000.
ana zuwa sai aka ce ma 1,500.
ko ɗari takwas
1,000.
Na ce na me? Wai na kawowa.
kamar daga Abuja.
Na fara faɗa sai manti ɗinki sai ta ce Kin manta an ƙara
Sai kika tuna mai. Mhm.
An
mai?
An ƙara mai.
ƙara ina.
Na ce to.
So kin ga wannan abubuwan, wannan batun mai ɗin nan magana ne da ake faɗa ya hau, kuma dole ne komai sai ya hau. Tunda kullum
Dole komai sai ya hau.
Exactly, ya affecting komai.
abubuwan da muke amfani da shi ne da kullum komai fa da mai ake yi a
Yi
Komai da
kunna fa a yi.
kamar yadda Hafsa ta
shi ne.
Komai.
faɗa ne ai Asha, ka siyo kayanka ka to da shi, ka kai kasuwa, dole sai ka sa kuɗin mota. In aka samu ma mara kirki har
To amma anta
Kin san akwai fa
motar ta tsaya ko ɗan ruwa isiya ma sai ya sa shi a cikin.
Halima, ki magana ɗazu farkon buɗewa da kika ce wai cire wannan subsidy ɗin da aka yi, an yi wannan dokar da aka ɗauka an yi shi ne saboda a rage cin hanci da rashawa.
sosai.
To menene ya shafi wannan abun, ko da za ki ƙara bayani?
Shine abin da ta yi magana ɗin. Idan ka shigo da mota uku, sai ka rubuta ka ce ka shigo da motoci biyar,
Okay.
Biyar bayan uku.
shida, 10.
Okay.
Saboda haka sai an biya ka wannan kuɗaɗen.
Okay.
Wasu kuma yadda muka je a kafafen da ba su da tushe cewa aka yi wasu aka ɗaga a kafa.
Okay.
Kin gane? Sai a ce to ka shiga da nawa, ka shiga biyar, to saka 10. Amma babu, ba mu gani a bincike ba da muka
Okay.
Eh, ba mu gani ba
yi gaskiya.
Na gane.
gaskiya, haka ne.
To duk waɗannan sai ya zamana kamar an riƙe ma wasu saniyan ne, wasu suna ta tatsan nonon.
Nono. Kin san wannan
To shi sa aka ga cewan a ɗauke shi gaba ɗaya.
Okay.
cire wannan tallafin man fa ba ma mu kaɗai ya shafa ba, mu da muke Najeriya.
A dama ai ba eh,
Ƙwarai.
Kin ga maƙotan garuruwa, ko kuma in ce maƙotan ƙasashenmu, wa'anda su ma kansu da su siya mai a nasu ƙasan.
haka haka.
Yanzu kamar Nijar misali, yanzu ɗan Nijar zaki ga zai wuce gidan man da ke cikin Nijar nasu na 'yan su 'yan Nijar, sai ya je ya siya a wurin wa'anda na 'yan Najeriya ne. Kin gane?
Eh,
Saboda ya fi arha a wurin na 'yan Najeriya akan a wurin nasu, saboda su an riga an cire musu wannan tallafin.
yau arha ne, eh, akan nasu. Eh,
Mu kuma a lokacin kin ga mu ana biyan wannan tallafin,
Gaskiya mai a can yana da tsada aka ce.
tallafin
saboda haka man ya fi sauƙi. To yanzu su ma kansu akwai wani bidiyo da na gani, 'yan acaɓan abin nan, 'yan acaɓan ni ko Cameroon ne ko Chad, ɗaya ne daga cikin wannan ƙasashen, sun fito suna yin zanga-zanga da Fulfulde ma suke akan wannan cire tallafin da aka yi a Najeriya.
haka ne. Eh, eh,
Su fa ya shafe su, saboda su ma yanzu gashi sun kasa su siya man da za su sa su yi acaɓa.
ya shafe su. Gaskiya, gaskiya.
Abin da ya kamata shine ko a wayar da kan mutane. Kisan yawanci mu muna da problem, kawai sai ka yi abu, kai ka san muhimmancin abin, amma ba za ka jawo mutane da
Eh,
Ka gaya musu yaya yake ciki.
abin ya shafe su ka wayar musu da kai ba.
NNPC sun yi, kin ga NNPC sun yi. To amma ni kullum abin da nake faɗa, ba a yi shi yadda ya kamata ba.
Ya kamata ba.
Kin ga kamar sati 2 da ya wuce sun yi a jihohin arewa da duka wannan duk geopolitical zones din sun je sun yi wannan awareness din, sun nuna mahimmancin cire tallafin, sun nuna amfanin cire tallafin, sun yi maganin cewa matasa za a samu aikin yi, za a yi kaza.
Okay.
Haka.
Sannan kuma buɗe refinery ɗin Dangote da aka yi,
Dangote, ƙwarai.
Eh,
Ƙwarai.
shi ma ana sa ran zai sauƙi,
zai sauƙi.
Haka ne.
saboda zai sayi man a Najeriya a naira ba a dala ba.
Haka ne.
Kuma za a dinga duba, wato za a dinga siyan man ta yanda kasuwa ta yi. Idan kasuwa ta waye gari an ce per barrel za a sai da shi 300, 300 za su siyar masa, shi ko bai fi sai 310 ko da 20 ba wanda zai taho. So ana tunanin cewa refinery din Dangote da ta fara aiki, ana sa ran in Allah ya yarda
Insha Allahu.
Zai sauƙi.
zai kawo aikin yi da kuma ɗan sauƙi. To amma sauƙin dai za mu tsaya mu gani.
Insha Allahu.
Gaskiya ne. Malama Fatima, ta ina hauhawan farashin man ne ya taɓa ke kuma?
Ni ya taɓa ni a kome daga business. Shi ne dai, that is what I am doing.
Kasuwancin ba?
Kasuwanci.
Eh,
So abubuwa sun ɗan ja baya ba kamar da ba. Kuma dole kai adapting.
Haka ne.
sosai sosai.
Kuma it's very hard to adapt. Even duk da dai zai zama mana alheri wanda muna fata
Haka ne.
Insha Allah muna fata.
insha Allah. To amma da wuya canji.
Gaskiya da wuya.
Gaskiya
Kin ga yanzu kuɗin makaranta zai ƙaru.
Kin san ai abin da ya sa komi zai ƙaru, ai komi ne ma zai ƙaru.
Komai abinci ma ka je siyan shinkafa kana siyan ta 30 da nawa, 30, ka kira an ce 45 buhu.
Komi zai ƙaru. Kin ga fa mu ma fa muna da matsala, Hajiya, fi sabilillahi.
So komai.
Kafin ma gwamnati, yawwa, ina zuwa.
Hafsa, me matsalar mu? Eh, kafin eh
Kafin ma gwamnati, tun da yawwa muna da matsala.
Mu muna ƙarawa, mu muna
Kin ga wannan cire tallafin, bari ma a buɗe abin nan, ba wani abin nan, yawwa.
eh buɗe shi Hafsa.
Wannan cire tallafin an ba da announcement, kin gane, shi wanda ya hau ya faɗa ne a ranan da ya hau mulki cewa an fa
Eh, eh, eh,
ba shi shi ba shi ba ne
cire tallafin mai,
tallafi.
ba.
eh
ko ba haka ba?
Eh,
Kuma mu sai mu zaɓi abin da muke so mu ji. Bayan ya ce an cire tallafin mai, ya ce kuma abubuwan da za su biyo bayan cire tallafin man suna zuwa a forthcoming days, wato irin a yauwa 'yan kwanaki.
‘yan kwanaki masu zuwa.
Kan a ce me haka aka yi.
Kin ga an yi inauguration da safe. A ranan, a wannan ranan
Aka fara aka
Aka cire tallafi.
aka ce a ranan ga miki suka ƙara.
suka cire a ranar,
La a lokacin.
Idan kin ja mota daga Maitama a Abuja kika je Eagle Square kika yi inauguration, a dawowanki zaki zo Maitama, gidan mai ya cika.
exactly.
Shi ne har Kano ma.
So kin ga mu ne, mu
Eh, har Kano.
Mu ma muna da namu
ma muna da namu matsalan, ba ma neman mu samar wa junan mu sauƙi fi sabilillahi.
sassauci. Eh.
To ta nan na yadda, amma ta inda ni na ja shine kamar yadda na ce ɗazu. Tallafin nan bai kamata, ai an san halin mu ba mu da kirki. Bai kamata a ce ai yanzu an cire tallafi ba, a'a.
Sai
A take.
A ce za a cire amma ba
a yi gradually, yauwa, a ba da
A sanar gaskiya.
yanzu ba, ba gobe ba.
gaskiya, exactly.
Saboda haka ai ta matan mutane, ai ta matan, tunda an san ba mu da kirkin.
Gaskiya.
Ka gani.
Sai ai ta matan mu, ai ta matan mu, sai katsam sai a ce an janye.
An ci haka ne.
Amma kin ga an ta preparing our minds za a cire, ba kawai a ce katsam a cire tallafi ba.
Da wannan dan wannan.
Aisha, fi sabilillahi.
Gaskiya ne, haka ne.
To
To Ubangijin Allah ka mana ɗauki saboda ita wannan hauhawan farashin mai ɗin kowa ya shafa.
Allah ya zame mana alheri, sa ya zame mana alheri.
A'a,
Kowa kuma yana ji a
Gaskiya,
kowa ya shafa,
jikinsa.
gaskiya, gaskiya.
kowa ya shafe shi.
To bari mu ɗan ɗauki hutu. To masu kallon mu, kuna dai jin yadda tattaunawa mu take kasancewa, amma kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo insha Allahu za ku ji daga bakin baƙuwar mu, wato Malama Fatima Fuad Hashim. Ku kasance tare da mu, muna nan dawowa. To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Kamar yadda muka yi muku alƙawari, za ku ji daga bakin baƙuwar mu, wato Malama Fatima Fuad Hashim. To Malama Fatima, masu kallon mu sun daɗe da ƙyallaro ki akan wannan tebul ɗin namu kina magana.
Mm.
To amma dai ba mu ji daga bakin ki ba. So yanzu muna so mu fara ji, wai shin wace ce Malama Fatima Fuad Hashim?
To, assalamu alaikum.
Walaikum salam wa
Alaikum salam.
Sunana Fatima Fuad Hashim, kuma ni ce mai Open Diaries.
rahmatullah.
Ai ina ga in na ce haka ma yayi.
A'a, sai kin yi bayani.
Ta ce na ce haka ma yayi.
Aki saboda ai masu kallon mu suna da yawa.
Ai shi ne mu kin ga ai gaskiya ne kan haka ne
Eh.
Kuma a matsayinki na taurariyar wannan
wannan. Zai mana za mu ji
Eh, gaskiya.
sati,
yaya aka taso, ya
Ki ƙara bayani.
eh,
gwagwarmayar rayuwa, me aka yi. Kawai kin ce mana ke ce Fatima, ai muna so mu ji ragowar komai da komai, gaskiya muna son ji.
To, na buɗe shafi Open Diaries saboda ɗan tattauna matsalolin yau da gobe na kullum wanda ya shafi harkar zamantakewa, kasuwanci da lafiya. A wannan year kenan, zan faɗi year ne?
duk yadda kike so.
Eh, komai komai za ki gaya mana mu ji.
To, 2016 muka fara haka, kowa zai turo saƙonni sai a yi posting haka a ba da shawarwari.
Duk abin da kike so ki faɗa.
Idan abin yana buƙatar tallafi sai a saka a page ɗin. To kuma sai mutane sai su yi donating, shikenan.
A Halima, su ne fa masu fejin nan na Malama Hide My
Allah.
La
ID.
Gaskiya.
Au, haba.
Su ne fa. Eh mana.
Su ne ginshiƙin abin, su suka fara
Ni dai
Baki sani ba, su ne.
gina abin.
na ji yar autata tana ga mun, tace akwai abin da kuka yi ko da azumi kuka nemi miliyan ko 10 ne, sai da kuka samu wajen miliyan 50 da wani abu kuka taimaka wa marasa abin hannunsu da azumi.
eh, Ramadan sai mu 51. Eh, lokacin azumi.
Eh,
Masha Allah, wato kin
Eh.
da kyau.
gani Malama Fatima, mun ji daɗin kasancewa tare ke, duba da yanayin zaki mana, zaki feɗe mana
Gaskiya biri
Gaskiya,
komai da komai.
har wutsiya abin da muke so.
gaskiya, wace ce Fatima?
Da kuma me kike shi wannan open diaries ɗin me shi to?
Gaskiya ne, saboda kin san musamman ma open diaries ɗin da za a turo muku Malama Hide My ID.
Gaskiya.
Shi shafi ne kamar yadda na ce miki
Ya ake?
Eh,
wanda ake turo matsaloli anonymously, wato ba tare da mutum ya san waye ba.
haka. Da wa ake magana ba?
Amma ku kuna sanin waye?
Amma mu ma ba koyaushe muke sani ba, tunda wani zai ɓoye, duk da haka zai
Okay.
Eh, haka, haka,
ɓoye maka kai ma. To sai a yi posting, sai a ba da shawarwari, mutane su ba da shawarwari. To a cikin problems ɗin nan wani lokacin zaki ga taimako mutum yake so, ko taimako na harkar lafiya, ko na makaranta, ko school fees, ko abinci, ko rashin lafiya.
haka. Eh, to lafiya.
To a haka sai muka ga blog ne da mu, bari mu buɗe foundation.
Ok.
Sai shi ne ya sa ai kika ga ana wannan Ramadan Feeding Project.
Haka, eh.
Sai aka buɗe foundation wanda idan matsalolin sun zo kawai sai a yi kai su foundation.
Can gurin, eh.
Eh, to a blog ɗin muke neman donation. In aka samu sai a kai can, sai a
To
Malama
ba kowa.
amma eh, eh.
Fatima ta Aliyu, ban katse ki ba. Malama Fatima, kamar in koma baya, kamar kin san dai dole ne za ka yi bincike akan mutum kafin ya zo wurinka. Binciken da na gudanar shine kin buɗe open diaries tun kafin ki aure.
No.
Sannan kuma da kika buɗe tun kafin ki aure ɗin nan, kina magana ne akan rayuwar aure da zamantakewa. To me ya ja hankalinki kika yi haka?
Stories ɗin da nake receiving kullum, na san ba ni da experience, amma akwai da yawa da suke da experience ɗin wannan. To the only yanda kaɗai zan iya bayar da wannan gudunmawar tawa shine in yi posting, mutane su ba da shawara. To akwai mutane da yawa da zaki ga ba kowane zaka ɗau shawarar shi ba. Sai muka ce to bari a buɗe team. Sai na fito na yi announcement, duk wanda yake so ya joining sai ya yi. Akwai likita, akwai wanda suke therapist ne, akwai psychologist a ciki. Sai aka yi forming group har da malamai. So most times idan abin ya shafi wani lokacin baya reaching blog din ma, a wannan forum din kaman WhatsApp group, a nan za a yi, sai a saka ki a ciki, sai a yi magana.
Forum ɗin za a yi solving.
Wani ba mu da a lokacin nan ba mu da halin da za mu yi in zo ni da ke mu haɗu, so dole a nan ne mutanen da muke magana da su kuma su ma they are from other walks of life, ba mu san, so da nan muke yi.
Wani ma baka san
So kin ga shine gudunmawa ta. An ban yi ba, na san akwai wanda zai yi. Kawai ni dai na ba da avenue ne mutane su.
Haka da za a yi. To tambayar da zan miki dama kafin ta katse, ina so in dora akan gabar da kika yi magana na yanda aka kuke ba da taimako.
Eh. Bismillah, Anti Halima.
Yanzu mu muna cikin wani wato hali na rashin gaskiya. Mutanenmu ba su da gaskiya. Za ki ga mutum ko mace ko namiji, wani sai ya makale hannu ya zo ibara, ko wasu su saka su ce suna da ɗa mara lafiya ko me, suna neman gudunmawa.
Taimako.
To ku naku da kuke ba da gudunmawan, kuna tantance na gasken
Kuna zuwa ku gani ko?
Gaskiya.
Kuna zuwa ku gani ne ko kuwa?
genuinely din masu neman bukatun,
Eh, gaskiya.
Eh.
ko in mutum kamar ni yanzu kawai in muku in ce to suna na Halima, ina son gudunmawa kaza kaza kaza, sai ku tattaro ku bani ba tare da kun yi bincike ba?
Kin miki DM.
Ya kuke yin al'amuran ku ne?
Yanda muke yi gaskiya, kin san sun yawaita wanda suke ba masu gaskiya ba.
Ai ƙwarai.
To in ka zo za ka gaya mana state ɗinka, kuma tun da muke ba ka taɓa zuwa ka ce mana ba ga matsala mun baka, dole sai mun yi bincike.
Yawwa, sai kun yi bincike.
Akwai representatives ɗinmu a states.
To.
Da farko ma lokacin da ma bai kai haka ba, Open Diaries haka muke yi.
Yawwa.
Muna da representative, za ka faɗi unguwarka, har gida muke zuwa. Akwai wacce muka je gidanta aka bata injin markaɗe, ɗayar freezer ce ita kuma take yi, aka kai mata.
Yawwa. La sarki.
To har gida gaskiya muke zuwa.
Kuna
Saboda haka an san su,
Ana
bincike kenan.
ana bincike.
bincike, sai an yi, sai an tabbatar da genuinity ɗin sannan ake bayarwa.
Da kyau. Abin.
Okay. Amma kamar wanda suke turowa hide my ID, su kuma kawai dai kuna posting wa jama'a ne su ba su shawara.
Yawwa, su ai su masu hide my ID ɗin nan, su in suka zo wani lokacin ba ma sa neman shawararki, kawai za su ce ka musu posting a blog.
Su ba ku san ko su waye ba. Kawai shawara al'umma suke nema.
Bukatar su al'umma su ji
Ajiye su ji.
Ta faɗa me mutane da yawa.
various opinions na mutane.
To me yasa kika buɗe Open Diaries?
Akwai?
Shine na ce a dalili da write up nake yi.
Eh.
To in na write up din, za ki ga mutane za su ce wannan kamar I'm going through, ina cikin wannan halin, kin faɗi wani
Aha.
Kamar da ni kike.
abu kamar ina irin wannan.
Eh, kaman ki magana sai ga kaman da ni kike.
To daga wannan sai ki ji ba sai kin tambaye su ba, za su baki labarin ai ga abin da ya same su. To sai na zama
So shi
Na ga kina
interested, kawai sai nake posting.
yawwa.
Sai ke sai ka zama blogger.
Shiken daga nan sai kika buɗe Open Diaries.
yin rijiyoyi da ina yawan gani kina posting cewa an yi rijiya a nan, an yi rijiya a can. To da kuɗin ki kike yin wannan rijiyoyin? Idan kika je kika duba kika ga ai wannan wurin suna buƙatar rijiya, da kuɗin ki zaki yi ko kuma a wurin al'umma kike neman taimako? Kuma in suka baki in suna da tabbacin cewa kin yi wannan rijiyar, ta yaya kike ba wa mutane wannan assurance din cewa in na ce ku bani kuɗi na ba da abinci,
Ko accountability.
Transparency.
Da accountability.
to kuma shi wannan abincin zan bayar ko wannan rijiyar zan yi a wurin da kuma ake da buƙatar wannan rijiya?
To kin ga question ɗinki na farko, mun ba da kuɗi na nake yi ba. Most times donation ne. In mutum ya zo zai, muna da shi yanzu ma yanzu a account wanda yana nan, mutane suna donating ne. Za su ce ka yi kawai, in ka samu gurin da za ka yi rijiya ka yi. Wani zai zo kawai ya ce miki kawai ya bayar ne ki yi rijiyoyi 10, borehole 5.
Aha.
So akwai. Sannan mutane ne suke reaching out to us cewa akwai guri a village, dan Allah a je a duba.
Waje kaza.
Shi ma sai mun aika an duba. Da farko za mu ga mai unguwa ko dagaci, kuma duk sai mun karɓi lambobin wayarsu. Sannan su suke ba mu gurin da za mu je a rijiyar.
Ai haka ne.
So babu yanda za a yi kai kuma idan ka ba da number, in ka ba da a yi maka rijiya, muna da shafuka duka da muke posting. In an yi za a yi posting.
In ka buƙaci kuma kana so, muna duk wanda nake yi wa ina ba da phone number mai unguwa, saboda wani zai ce miki ki bashi in case rijiya ta samu matsala, zai iya kira ya da matsala ya je a gyara. So saboda wani muke keeping wannan record din, muna da komai documented, kuma sai a baka. Sannan kuma the only thing da mutum zai gane an yi rijiya, wani ba shi da lokacin da zai shiga village. So za mu yi pictures, za mu yi videos, that is the only thing da zan iya baka kaga
Ya je duba.
Ah, to ai shine in ban da shi ɗin.
an yi. Sannan da location, address, exact location and address, sai a je a duba maka.
In kana so za ka iya tura wani ya je ya duba.
Yanzu akwai wanda ya yi shekara ɗaya da aka yi mai borehole, sai this year ya zo
Ya zo ya gani.
ya gani, kuma muka ya tambaye ni, na duba, na mamanta, na duba record ɗina, na ce mishi a rijiyar zaki ne, kuma ya je ya gani.
An yi.
Kuma aka yi.
Da kyau.
To Malama Fatima, wannan abubuwan da kike yi ya shafi al'umma daban-daban, har da maza ko har da mata.
Eh.
Yanzu kika gama cewa wani da ya turo aka yi rijiya, haka ne? To amma kuma kwanan nan kwatsam sai aka tsince ki a kafafen sada zumunta kin yi taro na mata.
Na mata.
To saboda haka kowa dai ya san taron mata.
Eh.
Akwai abubuwa da yawa iri-iri. To me ya ja hankalinki kika yi wannan taron kuma na mata su kaɗai?
To ai komai zaka fara shi ne daga step, a hankali a hankali. Kuma in kika duba zaki ga mata ne abin tausayi akan maza.
Sosai kuwa.
Yawwa. To kuma mostly duk wannan matsalolin ni da nake daga denawa opinion din, ban san na kowa ba, nawa nake faɗa.
Eh, dama eh.
Ina ganin rashin sana'a, rashin abin yi. To sai muka yi organizing wannan wanda za a zo a yi magana akan kasuwanci, mutane su san junansu, su tallata kasu hajarsu.
Tallata hajar su. Wato kin san wannan tambayar da na miki tambaya ce da take kunshe da abubuwa da yawa, musamman aka ce taron mata.
Yawwa.
Gaskiya.
Za mu so za mu ji har da ƙalubale da kuma nasarorin da kika kai ga ci a wannan taron da kika yi, amma bari na dan baki ki huta. Kafin nan na dawo sai ki daura mana.
Ki sha ruwa.
Masu kallon mu, kuna jin yadda tattauna mu take kasancewa tare da bakuwar mu. Bari mu dan ɗauki hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu, muna dawo. To masu kallon mu, barkan mu da dawo daga hutun dan takaitaccen lokaci. Malama Fatima, a lokacin da muke jin ki kike tattaro mana bayanan ki ɗaya bayan ɗaya. To muna son ki ci gaba, mu je har ga nasarorin da kika ci akan taron da kika gudanar a ɗan takaitaccen lokaci, saboda akwai wasu tambayoyin ma da yawa suna nan jiran ki.
To nasarori kam alhamdulillah, tunda an yi taro lafiya an gama
Alhamdulillah.
Gaskiya, taron kuma na mata.
lafiya, kuma na mata. Kuma mun yi da tunanin za mu yi ko kuma mun ce numbers ɗin da za mu iya ɗauka guda 1000 ne, kuma muka yi kusan
Ya wuce dubun.
1000, eh, ya wuce 1200 people. Kuma alhamdulillah an yi lafiya, an gama lafiya. So wannan ni ita ce babban nasara ta, kuma na cimma burina because an zo an ba da lectures, an kira malama wanda suka kware a fannoninsu na business.
Haka ne.
Ɗayar likita ce, ɗayar marriage counselor ce, kuma ɗayar malama.
Okay. Duk suka ba da darasi.
Kowa ya ba da lecture ɗin shi.
To wani irin sauyi kike so ki gani a al'umma, musamman al'umma ta wadda ta shafi mata?
Gaskiya tunda ta fara ba.
Kawai kowa ya dogara da kanshi shine.
Okay. Tun kafin aure ko har bayan aure?
A'a, ni ai da na fara ba sai da ni aure ba na dogara da kaina.
Okay, tun kafin aure.
Tun kafin ni aure ina
Ka saba kenan
Kin san
sana'a.
kafin kai aure.
akwai iyayen da za su ce ba ki da aure ba za ki buɗe shago ba, ba za ki haka da haka ba, misali ba za ki
Ai ba sai lallai ka buɗe shago ba kuma.
Za ka iya yi ta
Gaskiya.
business ba, ba za
Za ka
kafafen sada
ki.
iya yi.
zumunta.
Ni da nake yi da ai dogayen riguna nake sayarwa.
Okay.
Kuma a hankali a hankali na bar wannan line ɗin.
Ni ina ɗaya daga cikin wanda suka je taron ki, of course. To kuma a taron sai kika ba da sanarwa cewa za ki tallafa wa mata ɗai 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 har 500. Abu ne wanda mutane da yawa ma da suke da foundation, wasu ma ba foundation ba, amma suna da halin su yi ɗin, ba mu
Ba sa yi.
Ba su yi ba.
taɓa ji sun yi ba. Wasu kuma suna gani mai Open Diaries yanzu har wani tallafin mutane 100, ba 10 ba, ba 50 ba. To wannan tallafin me ya ja hankalinki kika ji kina so ki, kuma ta yaya kike ƙoƙarin ki ga kin cimma wannan burin cewa kin tallafa wa mata har 500?
To kin ga da farko zan ce dama wannan abin mun saba yin shi. Ba na karo na farko ba ne ba muka yi tallafin empowerment na mata 150. Mun taɓa yi shekara 2 da suka wuce, kuma haka muka yi. Kuma daga ƙarshe sai muka dawo muna picking 10 ko a ƙauye 5 haka, ba kamar yanzu ba. To yanzu alhamdulillahi Mutane sun yadda da Open Diaries Foundation because sun ga ana aikin. Duk abin da muke yi muna posting, ana gani. Kuɗin da muka ansa muna amfani da shi, kuma mu nuna mun yi amfani da shi akan wani abin da muka ansa.
Mm.
So duk wannan abun wani in ya zo ba zai gaya maka, ke ba za ki sani ba, amma za su yi
Haka ne.
Gaskiya.
donating su ce a ba wa marasa lafiya, a ba wa mata waɗanda ba su da ƙarfi ko ba su da maza ko masu marayu su ja jari.
Mm. Mm.
To na yi receiving wannan a lot, musamman wannan lokacin da aka yi feeding project na Ramadan.
Mm.
Mutane sun ga sun ji daɗin aikin da aka yi. To na an samu donation daga wannan. Kamar yadda na ce miki, Open Diaries ne ya ɗau nauyi, ko a shi program ɗin ai an faɗa.
Mm.
So foundation ɗin ne ya ɗau nauyin wannan mata 500 ɗin.
Mata.
To nawa nawa ne tallafin akwai?
Tallafin sana'a ne, koyar da sana'a.
Eh, Ok, kayan aiki ake ba su ko kuɗin ne?
A'a, za a koya maka sana'a, za ka zaɓa a cikin sana'o'i
Kawai koya musu za a yi.
Sana'o'i.
biyar ko shida, depending dai.
Aha.
Last da muka yi biyar ne.
Yawwa.
To yanzu guda shida ne, mutum zai zaɓi wanda yake so, sai a samu expert wanda suka ƙware a kowanne sana'a.
Wanda za su koya. Skills acquisitions ne.
Yawa shi.
Mm.
Ku kuke zaɓen waɗanda za a koya ko kuma zuwa kuke ku samo su, ko kuma form kuke badawa wajen
Ko akwai wani criteria da kuke yi?
Form.
kuke bi wajen mutum sai ya cika zai shiga wajen masu koyon wannan sana'o'in?
Eh, form muke bayarwa.
Okay.
To in sun koyi sana'a akwai wani ɗan tallafi ne?
Form ne. Yanda muke yi, kamar yanzu a kowane sana'a ɗaya, kamar yanzu guda biyar, kowane sana'a idan an ɗauki mutum 100 100 ko 50 50 ko 20, so za a ɗauki mutum uku wanda suka yi fice,
Eh. Suka fi kowa ƙwarewa.
Mm.
sai a ba su jari 3 a kowanne group.
To group.
To Malam Fatima, mu ɗan sauka daga ɓangaren maganan blog ɗinki Open Diaries, mu koma maganan fuskar aure.
To
Kina da aure. Kin yi aure shekaru da dama. A matsayinki na wacce kike running na foundation ɗin da za a ce kina maganganu akan rayuwar zamantakewa, ana turo miki DMs kala-kala, me za ki iya cewa akan aure?
To ni zan iya ni na wani sani.
Mm. Ai nakin.
dama naki.
Na wani eh na sani, amma ai cewa ta yi me zan ce akan aure.
Naki zaki faɗa. Mm.
Ni
Ƙwarai.
Eh, eh,
a nawa na sani, kuma alhamdulillah zan ce ni dai ina bin yanda ya dace.
haka.
Ba na barin Open Diaries ya shiga rayuwar aure na.
Yawwa, da kyau.
Okay.
Ba na barin waya. Ni ban taɓa, mijina bai taɓa mun magana ba ina kallon waya.
Gaskiya.
Duk yanda nake very busy. So ni dai nawa gaskiya alhamdulillah zan ce.
Da kyau.
Masha Allah.
Shikenan.
Akwai wani labari da kika taɓa posting wanda ya sosa miki rai?
Gaskiya.
Labarin kullum sai na faɗa dai, su guda biyu ne, ɗaya mai HIV.
Eh. Ayyo.
Ɗaya kuma da caja aka mata duka ta fita 2n dare da yarinya. At the end of the day kuma muka rasa ina za ta.
Mm-mm.
Daga baya da safe ta ce ta je office ɗin ko a ina ne, a'a ba a nan Kano ba ne ba.
Hisba.
A wani dai, I can't remember. Daga ƙarshe kuma dai aka kira shi suka sasanta.
Wayyo.
Kuma baki ga jikinta ba duk ya fashi. Har yanzu ina gani a face ina because ta turo abin lokacin ban yi aure ba, so I was seeing it.
Wayyo Allah.
Wani irin
Mm.
Aure ne. To na mai HIV ɗin kuma fa?
rayuwa ce. Ita kuma mamanta bata sani ba, suna zaune a gida. Kawai yanzu ita ta ce min tana son in mata posting mai HIV a haɗa su.
Allah sarki.
Kuma mamanta bata sani ba, ba ta iya gaya mamanta, mamanta za ta iya samun matsala.
Fatima, kukan yi posting ɗin abubuwa da yawa a cikin pejin ku. Wasu mutane suna cewa irin kaman abubuwan da kuke posting labaran ƙarya ne, ba na gaskiya ba ne ba. Menene gaskiyar lamarin?
Ni dai nawa na gaskiya ne. Yau ko na sa ko ba a yarda ba dai, ni dai nawa zan ce na
Gashi an ba da misali.
Mm.
gaske ne. Saboda stories din sun yi yawa da ya za a yi kai kage.
Gaskiya.
Haka ne.
Yaushe za ka zauna ka yi? Ban sani ba, wasu kila ko they are sure of abin da suke faɗa.
Saboda neman followers da kuma
Yawa.
Mm.
mutane su saurari pejin da kyau sai su creating cruise.
Eh, to ai entertainment ne wannan ma. So in sun yi, ni ba zan ce ma sun yi laifi ba.
Laifi ba, haka ne.
Entertainment ne da kake so blog ɗinka ya ci gaba.
Za ka iya sa
Amma dai naki da ke na
Ni dai nawa
fiction kenan
gaskiya ne.
gaskiya sahih ne.
nasu.
Na gane.
Nasu fiction ne, ke kuma naki non-fiction.
Ni nawa ba ƙarya, gaskiya ne.
Wannan foundation ɗin naki zai yi kamar yanzu shekara nawa da kika fara?
Shekara yanzu ta 7.
Wow.
Mm.
A Open Diaries da kuma foundation, Duka biyun, wanne ne best moment ɗinki, wanne ne kuma worst moment ɗinki? Abin da ya fi daɗaɗa miki rai da kuma me tayar da miki da hankali.
Ta yi wani Ta yi wani 32.
To, ai da yawa, da yawa gaskiya, amma ba abin da nake jin daɗi idan na ga an yaye matsala, musamman ta ruwa, ya fi bani farin ciki.
To.
Don yanzu gaskiya shi na fi yi ma. Muna yin sauran, amma dai yana bani farin ciki na ruwa.
Kamar yin rijiya kenan kike nufi su borehole?
Yawwa, in ka je guri zaki ga wurin nan da rana kamar ba za a samu ruwa ba. Wani wurin za a ce miki ma ba a samu, sai kin yi an ta yi an ta yi, sai ki ga ruwa ya zo, ki ga yara ana ta iyo, ana ta wasa da
Ayyo. Ana ta ihu.
Allah sarki,
ruwa.
Na sarki.
Allah sarki.
Ayya.
Wallahi shine farin ciki.
To ne yake ɓata miki rai kuma?
To Malama Fatima.
Me worst moment ɗin?
Duk yanda ka kai ga haƙuri, sai wani ya zo ya gaya maka magana ma gaba ɗaya
Sai ya so sa maka rai.
Gaskiya tattaunawa dai yanzu aka fara ta, bari mu dan barki ki huta, ki dan sha ruwa.
ya kifiye shi.
Masu kallon mu, kuna jin yadda tattaunawa mu take kasancewa. Bari mu dan ɗauki hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu, muna dawowa. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun dan takaitaccen lokaci. To lokaci fa yana ta tafiya, ba ma mu san lokaci na tafiya ba. Ga tambayoyi nan dai burjik sai duro miki so muke. To ina son mu rufe akan wannan tambayan, za mu koma tattaunawa mu da muke na farko. So Malama Fatima, abin da kowa mun ji nasarori da yawa a bayanan da kika yi daga farko har zuwa ƙarshen ta. To shin a shi wannan me yake da suna, shi wannan foundation naki da kuma blogger naki da kike gudanar da al'amuran rayuwar jama'a ta yau da kullum, wasu irin ƙalubale ne muhimmai wanda za a iya cewa kika fi fuskanta a wannan fagen?
Da farko kamar a blog ɗin shine na ce miki rashin uzuri na mutane. Yawwa, wannan shi ya mafi shine mai zaman kanshi a blog. Yawwa, sai kuma masu turo da labaran da ba gaskiya ba ne ba, sai ka sha wahala verifying, kuma ka zo ka gane ma ba gaskiya ba ne ba.
Ayyo. Ayyo.
Sannan harkar foundation kuma, musamman na yin aikin ladan nan kamar rijiyoyi, za mu je guri a ce mana kan mu ƙara zuwa gurin, ba aikinmu ba ne ba, aikin ko gwamnati ne ko wani abu. So na yana discouraging ɗinmu.
Ayya.
Eh, wani lokacin za mu je kuma ba a ba mu yanda muke so ba. To irin wannan abubuwan da yawa suna discouraging.
To, Malama Fatima, muna tattauna da ke kuma daga mu har masu kallon mu na san kowa yana karuwa, yana amfanuwa da batutuwan da ke duba da yanayin cewa mutane da yawa za su so su ga wane ne behind wannan Open Diaries din.
Gaskiya, gaskiya.
Tunda ke san abu aka ce miki blogger ne, kullum ana posting.
Eh.
Wasu sai kiga sun je gefe suna cewa su wa'annan blogger din da suke posting su fa ba su taɓa posting din al'amuran rayuwarsu ba. Amma kullum ku za ku turo, malama yi mana posting din kaza, malama yi mana posting din kaza. To mun ji daɗi duba da yanayin cewa ke kika ce mutane su suke cewa su a yi musu posting su ji ra'ayin jama'a.
Ai musu posting haka ne.
To amma a cikin wannan ɗan daƙiƙan kina samun problem da mutane, ganin cewa wani ya ce ki masa posting, an samu matsala, an ba da wata gurguwar shawara, an ji an yi amfani da ita, kuma ana dawowa wurin ki ne a sake yi miki magana, ko kuma irin miji da mata, wani ya zo ya ce ƙarya ne abin da ta faɗa, ba daidai ba ne ba da sauransu dai. Muna so ki mana bayani sosai ta fuskar zamantakewa kamar yadda kika faɗa, ta nan kika fi ƙarfi, wani irin ƙalubale kike fuskanta da wannan wurin?
Akwai wanda za su zo su faɗi problem ɗin, mace ko namiji, sai kuma ya dawo ya maza maza ya ce ki je ki cire, baya so, ai zai ya ga kamar wani ya kira shi ko wani nashi ya kira shi,
Mm. Mm. Za a gani. Mm.
An gane shi
ya ɗan
An gane shi.
ne.
gane, a maza a cire. Kin ga wannan sai ka manta ka yi posting, ka manta a dawo da kai baya. Irin wannan. Wani kuma zai ce ai mijina ya gani zai yi miki magana. To eh, kuma mu gaskiya ba ma faɗa.
Kar ki ce ni ce. Mm.
Okay.
100% confidentiality. Ba ma faɗa duk yanda zaka so most times zaki ga mazan suna fa biyo mu private. Dan Allah wannan wanda ya yi posting matan mu cewa za mu ce mu ba ma faɗan, ba mu sani ba, mu ma kanmu ba mu sani ba.
Ba mu sani ba ma ko waye.
To sai a ɗan yayyafawa
Abin
Abin
Abin ruwa.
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 Eh, sai kiga an bar magana. Wani kuma zai ce ai lalle Wannan abu. To most times ma suka yi amfani da shawara ba sa dawowa.
To.
Wanda ya yi daɗi za ki ga an dawo an ci an yi amfani da shi, alhamdulillah, a gode wa 'yan aji.
A matsayin ki
Shawara ta yi.
To me isa?
Eh, ina.
na uwar gida, kin gane Anty Halima, a matsayinta na uwar gida, ina so mu ji ta yaya kike fafutukar gudanar da wannan abubuwan naki na shafin Open Diary.
Eh, eh, eh.
Ke kike reply wa mutane, ke kike kula mutane, ko kuma akwai wanda yake taimakon ki? Kuma wane ne wanda za a iya cewa support system ɗinki wanda ya tsaya miki kike duka wannan abubuwa da kike yi?
To da farko zan ce support system ɗina mijina ne. Saboda ba dan shi ba ba zan yi waɗannan abubuwan ba. Sometimes idan abu ya gagare ni ko stories ɗin ban san me zan faɗa ba, me zan yi replying, ko ya kamata ma in yi posting, kin san shawara tana daɗi. To ina tambaye shi zai ce ma a'a ki bar shi ko kuma ki manta.
Sosai.
So shine dai backbone ɗin abubuwa. Sannan kin ga kaman foundation ina da ma'aikata da suke taya ni, amma blog na kasa bayarwa saboda sirrin.
Okay. Okay. Sirrin mutane.
Eh, gaskiya, gaskiya.
Na kasa bayarwa, dole na san wata ran zan yi, amma ba har yanzu ban yi figuring out ba ya ya kamata.
Mm, gaskiya ya kamata haka ne.
Saboda wani ya san ka, ni ma akwai wanda suke zuwa mun na san su sun san ni, amma kuma in ka ba wani shi kuma ai ba
Gaskiya.
Kamar ka tona ba wannan sirrin.
wannan
Kaman ka tona wa mutane asiri.
To ni ina so in ji kamar wanda suke cewa an kafa an posting su, wani ya ji wani ya kira su. To ba a iya ɗan canja labarin inda ba za a gane exactly wanda ake referring to ba? Kamar ni yanzu in miki, in ce miki akwai wani shiri da nake yi, mu huɗu ne, ana kaza. Kin ga ana sakawa an san mata a yau ne, an san an sa ɗaya daga cikin mu ce.
An san ke, an san wata a cikinmu ne. Gaskiya ne.
To za a iya canjawa a ce tana wani shiri, amma shiri irin a dai canja, amma ainihin matsalar ya fito,
A'a. Eh.
Eh, shi yana nan ba za a yi deviating from the message ba.
amma kuma a canja message din yana nan as it is, amma an ɗan canja abin.
A ɗan mai kwaskwarima.
Akwai masu yin haka.
Ok.
Kuma akwai mu, ni akwai da yawa irin wannan ina gani da sai in ki posting wani ma labarin wacce na sani ce, na san
Haka.
A'a, a'a.
idan na saka za
An san.
Za ta ce eh.
ta gane kuma za ta ce deliberately ne na posting, to zan yi avoiding. Kuma muna kullum muna ba da shawara, in ka tashi posting ka cire duk wani information da zai implicating ɗinka.
Okay.
Haka.
Ba za mu canja stories ba, saboda in kika canja story zai iya implicating ɗinki ke ma, ko ki kai za ka yi, ke za ki, za mu ce ki koma ki gyara, sai a yi miki posting.
A dama ba za ki canja story ba. Eh, eh.
Gaskiya ne kuma.
Dama main message aka taba shi an ɓata.
Abun nan yana da very tricky.
So za ki iya ba wa matasanmu masu tasowa da kuma mata masu neman su zama blogger kamar ki, blogger abin yi ne? Abu ne da za ki iya ba wani shawara shi ma ya yi?
Eh, abin tun daga shi ina yi kuma ina jin daɗin shi. Kuma daga shi na buɗe foundation wanda ya zama silar taimakawa mutane da yawa.
Haka.
To ni a wurina duk wannan abin hide my ID ɗin, to me it's not a bad thing. Saboda wani so yake ka saurare shi kawai.
Okay.
Ka saurare shi ka faɗi wani abu da zai sanya mai ran shi.
Ran shi gaskiya.
Wani kuma kawai yana buƙatar ba zai ba shi da ko yana ma da dangin, amma yana tsoron ya je ya faɗa a yi ta yayata shi. Sai ya ga gara ya zo nan ba wanda ya san shi, iyakaci ya ɗauki shawarar da ta mai.
A dama.
Haka ne.
Ko za ki ba mata shawara kamar yadda kika faɗa, dogaro da kai da sauransu?
Mata su tashi a kan ƙafafunsu, saboda yau an maka, gobe an maka, ai you should expect kai ma ka ɗan yi wa kanka wani abu.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
So wannan dogaro da kan yana baka wannan ƙarfi a jikinka cewa eh, alhamdulillah kana wani abu da ba sai ka dogara da wani ba.
Gaskiya ne.
Mata ya kamata su san wannan, ba sai an yi aure ba, kawai a nemi sana'ar yi.
Tun daga fari ma.
Eh, tun.
To masu kallon mu, kun dai ji yadda baƙon mu ta rufe da a nemi sana'ar yi, kuma kullum ni Anta Halima, Malama Hafsa da dai duka dai waɗanda muke gayyato muku a wannan tebur ɗin, kullum magana kenan, mata a tsaya da kai a nemi abin yi. Masu kallon mu, da haka muka ce muku mun zo ƙarshen shirin mu a wannan makon. Sai in ce ku kasance tare da mu a wani makon insha Allahun Allah kai mu domin jin da me za mu zo muku da shi. A madadina da 'yan uwana ga baki ɗaya da waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku da kuma baƙuwar Malama Fatima, muke ce da ku bisalam.
Bisalam.
Standing by.
Water. Thank you. Thank you.
Talima, ruwan ɗumin nan sai mu taya ki sha.
Wallahi. Auto. Za ki ɗiba?
Ta tsokalin ki nake. Na ga mai madara ne na ci ko baƙin
Kada ka hasko. Kada ka hasko.
Na shasha. Ai yayi sanyi.
Wallahi sai kin shanye.
Ai yayi sanyi.
Let's go and get set for the second cut.
To, sai dai shugaban shirin ta shanye.